Ranar Laraba 12 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Amina da kanin labarai.
A yau Laraba ne shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO suka gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky yayin da suke rufe wani taron koli a babban birnin ƙasar Lithuania. Jami'an Ukraine sun ba da rahoton wasu sabbin hare-hare ta sama da Rasha ta kai a yau Laraba, ciki har da jiragen sama mara matuki. Hukumomi a Pakistan sun faɗa a yau Laraba cewa wani harin da 'yan ta'adda suka kai kan wani sansanin soji a lardin Baluchistan mai fama da rikici ya kashe sojoji huɗu tare da jikkata wasu biyar.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa a karo na biyu rundunar sojojin Najeriya ta ƙone wani jirgin dakon ɗanyen mai, matakin da wasu ke ganin.
Saboda haka wannan mataki da aka ɗauka saƙo ne aka isar cewa wato da a tsaya a yi ta shari'o'in wanda a ƙarshe ko an karɓi jirgin za a sake wato yin gwanjansa ne kuma a siya kuma a sake mai da shi.
Haka kuma za a cewa an buɗe taron kasuwanci tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka ƙasar Botswana.
Taken da an ka ba wannan taron na bana ƙara ma Afirka daraja, wato ta hanyar kamfanoni waɗanda ke aiki a cikin Afirka.
Daga nan za mu kawo muku shirin Arewa a Yau da kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara shan kashi na farko na labaran duniya.
To ga labaran duniya kashi na farko. A yau Laraba ne shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO suka gana da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky yayin da suka rufe wani taron koli a babban birnin ƙasar Lithuania, inda suka jaddada goyon bayansu ga Kiev na shiga ƙawancen, amma ba su kulla wani takamaiman alkawari ko lokaci da Zelensky ya nema ba. A yau mun haɗu a matsayin daidai da juna. Ina sa ran ranar da za mu haɗu a matsayin waɗanda suka kulla ƙawance, in ji Sakatare Janar na NATO Jens Stoltenberg. A cikin sanarwar da suka rubuta jiya Talata, shugabannin sun ce za su iya miƙa goron gayyata ga Ukraine don shiga cikin ƙawancen idan abokan ƙawancen suka amince kuma aka cika sharuɗa. Kasancewar Kiev a cikin ƙawancen na NATO a tsakiyar mamayar Rasha zai buƙaci abokan ƙawancen su yi amfani da ƙa'idar kai hari kan ɗaya kai hari ne ga kowa, wanda ke kunshe a cikin mataki na biyar na kundin dokar ƙungiyar, lamarin da zai sanya mambobin cikin rikici kai tsaye tare da Moscow. Duk da yake bata tsawaita saurin zama memba ba, NATO ta yi watsi da bukatun da ta gabatar wa Ukraine na cika sharuɗan shiga ƙawancen, jerin manufofin siyasa, tattalin arziki da soja wanda dole ne ta cimma kafin shiga cikin ƙawancen. Jami'an Ukraine sun ba da rahoton wasu sabbin hare-hare ta sama da Rasha ta kai a yau Laraba, ciki har da jiragen sama mara matuki da Iran ta kera da suka auna Kiev, babban birnin ƙasar. Cikin dare na biyu a jere. Serhiy Popko, shugaban hukumar soji ta Kiev, ya faɗa a sakamakon wato ya faɗa ta saƙon Telegram cewa an baiwa Kiev sanarwar gargaɗi ta iska wadda ta ɗauki tsawon sa'o'i 2, kuma sojojin saman Ukraine sun lalata dukkan makaman na abokan gaba a yankin Kiev. Jiragen sama mara matuki na Shahed sun kuma kai hari a kudancin tashar jiragen ruwa na wato jiragen ruwa na Odessa. Kawo yanzu dai babu rahoton asarar rayuka. Sojojin Ukraine sun ce sun harbo jimillar jirage marasa matuki 26 da Rasha ta harba. Jami'ai a yankin Kiev sun ce tarkacen da ya faɗo na wato na jirage marasa matuki da aka harbo sun lalata gine-ginen gidajen jama'a da dama. Wato hukumomi a Pakistan sun faɗa a yau Laraba cewa wani harin da 'yan ta'adda suka kai kan wani sansanin soji a lardin Baluchistan mai fama da rikici ya kashe sojoji huɗu tare da jikkata wasu biyar. Bangaren yada labarai na rundunar ya ce wasu 'yan ta'adda guda biyar sun yi yunkurin kutsawa cikin cibiyar da ke gundumar Zhob da ke arewacin lardin da sanyin safiya, amma sojoji suka tare su. Sannan da aka fitar da sanarwar da aka fitar ta ce A wani ƙazamin musayar wuta da aka yi, an kakkaɓe 'yan ta'addar cikin wani ƙaramin yanki da ke kan iyakar, in ji sanarwar, inda ta ƙara da cewa wani harin ramuwar gayya ya kashe 'yan ta'adda uku masu ɗauke da muggan makamai. Ana ci gaba da aikin shara na jami'an tsaro domin kamo sauran 'yan ta'addan biyu, in ji rundunar. Tun da farko wani babban jami'in gwamnatin gundumar ya tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun kai hari a yankin Zhob. Azim Kakar ya shaidawa manema labarai cewa an kuma kama fararen hula a rikicin, inda wata mace ta mutu, wasu biyar kuma suka jikkata.
To nan ba da jimawa ba, Amina za ta sake dawo mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda sojojin ƙasar a karo na biyu suka ƙone wani babban jirgin dakon ɗanyen mai da ya kai shekaru 12 yana satar mai daga Najeriya. Hassan Maina Kaina daga Abuja ya aiko mana da wannan rahoton.
Shi dai wannan babban jirgin ruwan dakon mai da aka yi mai rajista a Najeriya. Jirgin yaƙin sojoji mai saukar ungulu shine mai aman wuta daga sama inda ya ƙone shi kurmus. Jirgin ruwan wanda ke ɗauke da danyen mai da aka sata daga yankin Escravos na jihar Delta ya kuma nufi ƙasar Kamaru ya shafe sama da shekaru 12 yana satar gurbataccen mai daga Najeriya. A cewar masanin tattalin arziki Dr. Yusha'u Aliyu, kona wancan jirgin dakon mai da sojin suka yi mataki ne mai kyau.
An isar da wani babban sako ga waɗanda suke da hannu cikin irin wannan badakala na satar ɗanyen man fetur Najeriya da kuma ƙoƙarin kare su. Saboda haka wannan mataki da aka ɗauka sako ne aka isar cewa wato da a tsaya a yi ta shari'o'in wanda a ƙarshe ko an karɓi jirgin za a sake wato yin gwanjansa ne kuma a siya kuma a sake mai da shi. Saboda haka wannan mataki ya yi daidai.
Ko a watan Oktoban bara sai da jami'an tsaron Najeriya suka ƙone wani jirgin da aka kama yana satar ɗanyen mai daga Najeriya.
Troops also recovered 1,675,700 liters of crude oil.
Mataimakin daraktan cibiyar samar da bayanai a hedikwatar tsaron Najeriya kenan, Brigadier General Abdullahi Haruna Ibrahim, yayin da ke jawabi a taron manema labarai a nan Abuja a baya-bayan nan, da ke bayyana cewar sojojin Najeriya sun kwato litar ɗanyen mai 1,675,700 da kuma sama da litar mai 74,000 daga barayin man, sannan sun hana satar mai da kimarsa ya haura naira miliyan 500 duka a cikin makonni ukun.
A total sum of 503,660,500 was also denied to oil theft.
Al'amarin satar ɗanyen mai a Najeriya dai abu ne mai ɗaura kai da wasu ke cewar Allah ne kaɗai ya san yawan man da ake sata a kowace rana. Da wani lokacin ma ake zargin jami'an tsaro da hannu dumu-dumu a ciki.
The military is at the center of oil theft.
Tsohon mai fafutuka a yankin Niger Delta kenan, Alhaji Mujahid Dokubo Asari, ke cewar sojoji ne ke kan gaba wurin satar ɗanyen mai a Najeriya. Kashi 99 na satar mai sojoji ne ke yi, musamman sojojin ruwa da sojojin ƙasa.
99% of oil theft can be traced to the Nigerian military, the army and the navy.
Asari Dokuban dai a gidan shugaban ƙasa ya yi wannan babbar magana bayan ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ko da yake daga bisani sojojin sun yi watsi da wannan zargi nasa. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tunkari ƙalubalen satar gurɓataccen mai da masana ke cewar in ba a yi da gaske ba zai iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasar ɗungurungum. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Maina Kaina. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi ya fara ziyarar ƙasashe uku na Afirka yau Laraba a ƙasar Kenya a ƙoƙarinsa na faɗaɗa hulɗar ƙawance ta tattalin arzikin ƙasar Iran a sakamakon illar takunkumin da Amurka ta kakaba mata. Jami'an Iran da na Kenya sun Sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi biyar na fahimtar juna a fannonin da suka hada da fasahar sadarwa, inganta zuba jari, kiwon kifi da na kiwon dabbobi. Baya ga Kenya, ziyarar Raisi ta hada da wato biyawa Uganda da Zimbabwe. Shine shugaban ƙasar Iran na farko da ya ziyarci Afirka cikin fiye da shekaru 10. Babu ɗaya daga cikinmu da ya gamsu da wato yawan kasuwancin da ake yi a halin yanzu da kuma musayar tattalin arziki da ake yi tsakanin ƙasashen, Raisi ya faɗawa manema labarai a jiya Laraba. Zababben shugaban ƙasar Paraguay ya sha alwashin goyon bayan Taiwan. Shugaban Paraguay mai jiran gado Santiago Pena ya faɗa yau Laraba cewa ƙasar za ta goyi bayan Taiwan na tsawon wa'adinsa na shekaru 5. Yana mai jaddada ta a matsayin abokiyar hulɗar diflomasiyya ta Taipei a kudancin Amurka. Asuncion na ɗaya daga cikin manyan biranen da suka rage a yankin Latin America da har yanzu suka amince da Taiwan bayan Beijing, wacce ke ikirarin tsibirin a matsayin yankinta. Ta kwashe shekaru da dama tana ƙoƙarin shawo kan ƙawayen Taipei da suka wato da su sauya salon ƙawance.
Amina Bahar Auna kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yau Laraba aka fara gudanar taron kasuwanci tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka a birnin Gaborone na ƙasar Botswana a karo na 15. Taron wanda ke samun halartar wasu daga cikin shugabannin ƙasashe irin su Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar. Lokaci na tattauna hanyoyin ƙarfafa harkokin kasuwanci da zuba hannun jari don bunƙasa kamfanoni da masana'antu a nahiyar Afirka. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
A yayin wannan haɗuwa ta tsawon kwanaki 4, za a saurari bahasi daga mutane 100 da suka hada da shugabannin kamfanoni da ministoci dangane da sabbin hanyoyin kasuwanci da na zuba hannun jari da irin alkawalan da ake ganin za su ba da damar ƙarfafa harkoki a tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka, da yadda nahiyar za ta amfana da wannan hulɗa fiye da yadda abin yake a baya. Tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasa Abdulmuni Gusman na ganin yiwuwar Afirka za ta ci gajiya ta hanyar abin da ke zama sabon samfuri.
Taken da an ka ba wannan taron na bana ƙara ma Afirka daraja, wato ta hanyar kamfanoni waɗanda ke aiki a cikin Afirka. Abin da ake nufi nan shine wato kamfanonuka waɗanda ke son su zaka ƙasashenmu su girka sana'o'insu, ya zama sun zo sun sami goyon baya ga gwamnatocin ƙasashenmu, kuma sun tafiyar da aikin su tare da amfani da dukkan albarkatu na ƙasashenmu wanda ya shahi ilimi, abin da ya shahi kuma kayayyaki wanda ake nomawa da sauransu, ko kuma wanda ake haƙowa a ƙasa. Ba tare da an ɗauki wannan kayan an tafi shi an sarrafa su ba. Abin da ake so wato nan cikin ƙasashen namu sarrafa wannan kayayyakin har a kai ga abin da ake so na ƙarshe.
Akalla mutane 1000 ne ke halartar zaman na US Africa Business Summit na wannan karan. Shugaba Muhammad Bazoum na Nijar na daga cikin shugabannin ƙasashen da aka gayyata a matsayin bakin musamman a wannan taro. Sai wasu ministoci daga ƙasashe 25 na Afirka da a ɗaya gefe tawagar wasu jami'an gwamnatin Amurka su 50. Masanin tattalin arziki Dr. Soli Abdullahi na ganin wannan a matsayin wata damar da shugabannin nahiyar za su yi magana da baki guda domin morar arzikin da Allah ya hore mata.
Haka ne ya kamata shugabanninmu su kwatanta ma ƙasashen Turai, muna son a zan sarrafa abin da ake tunawa kasashenmu cikin kasashenmu. A zo a kawo mashin mashin, a ɗauki ma'aikata ƙasar ku, a biya su kuɗi. Ma'aikatan nan za su amfani da wannan kuɗi su sai kaza, su sai kaza, su sai kaza. Kenan kuɗi za su karuwa cikin ƙasa. Muna da petrol, muna da charbon, muna da gas, muna da zinariya, dukkan wa'ansu karahuna da ake sa cikin jirage, nau'in karahuna da ake sa cikin wannan kwamfuta, to Afirka tana da su, su diamond ɗin nan.
Amurka da Afirka na da daɗaɗɗiyar hulɗar kasuwanci a ƙarƙashin tsarin da ake kira AGOA. To sai dai an ɗan fuskanci cikas a shekarun baya saboda dalilan siyasa. Mafari kenan wasu ke ɗaukar taron na US Africa Business Summit a matsayin hanyar warware wannan kulli.
To wannan shirin ya samu matsala ne a lokacin da shugaban ƙasan Amurka wanda wuce shi ya kacancana shi, wadda ya zama wato yanzu ba shi da wani tasiri.
Ina ganin wannan ana so a farfado da wannan hulɗace da wannan dangantaka ƙarƙashin wanga sabon shugaban ƙasa na Amurka, wanda yake gana mu gani yana son ya fidda haƙƙin ƙasashe matalauta kamar na Afirka kenan.
A shekarar 1997 ne gwamnatin Amurka ta fara shirya wannan taro da aka damƙa al'amuran tsare-tsarensa a hannun sashen hulɗa na Corporate Council on Africa, CCA, kuma wannan shine karo na biyar da wata ƙasar Afirka ke karɓar bakuncinsa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaiman Barma, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. To a nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 11 da minti 16 na safe, yanzu kuma sai shirin na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Masu sauraro, barkanmu da dawowa shirin Arewa a Yau da yake duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19. Kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa a Yau zai duba shawarwarin hanyoyin raya tattalin arzikin Arewa ta hanyar kama sana'o'i, raya noma da kuma amfana da ɗimbin ma'adinai. Masana na cewa akasarin 'yan Arewa na fassara azancin zancen kwanan kaza ne a kan dami. Akan samu wasu matasa daga Arewa na tafiya kurmi don yin 'yan ƙananan sana'o'i kamar yankan farce wato kumba, lodin kaya a kamfanoni, tuka babur da sauran irinsu. Matasa da kan yi gudun na duke tsohon ciniki kan ce rayuwar gararan ba a birane ta fi musu sauƙi da ratsawa cikin karangiya, amma ai bawan damuna bature rani ne.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe, girman kai sai kwamban tsiya.
Injiniya Sa'ad Abubakar Abdullahi da yake matsayin tsohon ma'aikaci a kamfanin mai na NNPC ya ce baya ga batun neman fetur a Arewa, kar a daina raya lamuran noma.
Ni dai yadda na gani, da duka gwamnoninmu sun koma wa agriculture ɗin nan. Don saboda in an koma wa agriculture, yanzu a Gombe kaga muna da depo uku, muna da dam uku na ruwa. Inda duka gwamnati za ta koma wannan dams ɗinmu nan, a yi canals da channels su bi ta kowane local government wanda ma baya kusa da dam ɗin. Sai ya zamana da za mu rinka noma sau uku, sau biyu, sau uku a shekara. Saboda haka in dukanmu muka koma wa agriculture, to za ka ga cewa mun zama very relevant, kuma mun zama ya kamata ko da Gombe State kawai za mu iya ciyar da Arewa. Kuma haka Kano, already su suna da canals da channels wanda ƙara su kawai za a yi. Dole gwamnoninmu, ko mun ki ko mun so, mu koma wa agriculture in muna so mu zama relevant. Shine babban abin. Kuma wannan hanyar jirgi da za a yi daga Kano zuwa Niger din shi ma zai mana amfani, don ba wai dole ba ne sai mun yi amfani da habon Najeriya ko habon kudu. Za mu iya yi mu yi ta Nijar din. Yanzu ma ai kaga yawancin motoci ana kawo su ta wuri. Saboda haka in hanyar jirgin nan ya riga ya haɗu, to za ka ga damuwanmu ta Arewa ɗin za ta ragu. Kayan amfanin gonanmu za su iya tafiya ta Nijar ba wani damuwa. Amma kamar yadda na ce, in duk Arewa ta koma agriculture, za ka ga koman ma ba zai dame mu ba. Don saboda yanzu ai kaga a Kano da abin da nake ce maka, a yi su canal da channels din su je kowane nook and cranny. To haka a Kano ma akwai canal da channel, shi yasa za ka ga ko talakan Kano shi ba matsiyaci ba ne, don zai yi noma sau biyu ko sau uku a shekara. Za ka ga kullum suna cikin kuɗi. To duk in Arewan aka yi utilizing dams da muke da su na Arewa, kuma muka koma agriculture, za ka ga wani wuri za su yi noma sau biyu, wani sau uku a shekara. To wallahi na faɗa maka, sai dai kudu ɗin su saurare mu. Ai shi man fetur kam kuma kusan yanzu ana electrical cars da sauransu da makamantansu. Kaga relevance na mai ɗin yana ƙoƙari ma ya tafi. Dole mu ne, ko mun ki ko mun so, a Arewa ɗin nan mu koma agriculture. Shine babban abu. Ni kam shine shawara ta. Kowane gwamna kar ya damu da wannan kuɗin man fetur ɗin, ya dawo kawai in ya same su a zo a duba ya za a haɓaka agriculture. Inda ake da dam, a ja ruwa, a yi canals da channels. Canals da channels na Kano nan fa tun muna secondary school aka yi su, that is early 60s, amma har yanzu ko maintaining nasu ba a yi, kuma ruwa yakan tafi ya zaga ya sake dawowa cikin dam. To ya kamata duk Arewa a yi irin wa'innan abubuwan.
Mu tabbatar da a kowane shekara muna noma sau biyu ko sau uku. Za ka ga ba za mu sami damuwa ba economically in Allah ya yarda.
Mun gode, Injiniya Sa'ad.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya. Sai
Shi ma tsohon dan bokon Arewa Alhaji Yusuf Adamu ya ƙara ƙarfafa bayanan Injiniya Sa'ad Abubakar ne.
Akwai haƙƙi a kanmu dukanmu. Mu dai ba mu ce mu yanzu shugabanni ba ne, masu bin shugabanni ne, amma manya-manyan shugabanninmu na Arewa ya kamata su haɗa kai. Haɗa kai akan cewa kamar yadda Sardauna ya ba mu shugabanci na gari na ƙwarai, a yanzu ma mu sake samun shugabanni wanda za su yi magana kowa ya ji. A yanzu magana nan da nake yi ma, ba wani wanda zai tashi ya magana a saurare shi. Wannan koma baya ne. A na biyu shi kuma, rayuwar da muke ciki ɗin nan, akwai ma'adinai da yawa a arewacin Najeriya nan. Mu samu economic team, economic forum na Arewa wanda za su zo na su ba mutane shawara na abubuwan da za a yi ma'adinai ko ta ina akwai su, a zo na a yi amfani a sarrafa wannan ma'adinan wanda za su yi wa mutanen Arewa amfani. Kamar yanzu North East sub region, ya kamata mu zo na ko cement factory ɗaya ne, gwamnoninmu gaba ɗaya su haɗu a yi mana factory guda ɗaya babba wanda zai ba mutane aiki. Ana samu ana sarrafa siminti, ana sayarwa, ana samun kuɗi. Mu ba da support, mu ce to gashi yau ɗin nan a Arewa an haɗa kai ana neman yadda za a yi gyara. Muna neman yadda yanzu 'yan kudu suna cewa za su je su buɗe wani kasuwa a Aba, mu kuma muna tunanin da za mu yi kasuwan su tumatir, albasa a arewacin Najeriya, wanda su ma za su zo da mota su saya a nan, a samu harajin da zai shigo mana. Na ukunsa kuma, yaranmu, mutanenmu wannan masu zuwa kudancin Najeriya su je su yi yankan farce, su je su yi shusha, yana a nuna musu cewa fa dole su zo na gida, ko lambu ne na yalon bello, tunda Allah ya mana albarkan ƙasa, ko lambu ne na yalon bello ko na gauta ko na wani abu, a zona karas da waye za su iya su yi wannan lambun a gida. Gwamnoni su sa ƙarfi a noman rani da wasu abubuwan da ya kamata a dinga tura abubuwa a kudancin Najeriya. Skill acquisition center duk state din Najeriya a yi su, a koya wa mutane yin takalma, jakakkuna, kayan sawa, su kayan ɗinki da wasu abubuwa. Su shed da kake gani ana gaya sawa a leda kake gani kamar da kudu ake kawo, duk a Najeriya ake ɗinka su. So mu samu irin wayannan a koya a yara aiki. Da POP sai a ce ma wani mutumin Kenya ne a Kotono ne kowa sai ya zo kafin ya muku POP. Yanzu yara yana yi, a ƙara koya musu yadda ake yin wayannan abubuwan. Su ginin da ake ɗin nan, nan gaba kar mu zo na mu ce sai mun gira mun je mun nemi wani daga wani waje ya zo ya mana gini. Na hudunsa, kaya wanda ake kawowa ake importing ɗin su a Najeriya, mu tabbata mutanenmu sun shiga wannan harkan, gwamnati ta taimaka musu. Ko abin da ake cewa palliative, gwamnati za su iya taimaka muku da kuɗi ku je kuna shigowa da kaya ƙasar nan. In akwai shugabanni adalai wanda za su zo na su ga lalle wannan abun an yi shi kuma mutane sun samu amfani a ciki, ana yin shi kuma zai yiwu in akwai shugabanci. Ai harkan duk ya tsaya akan shugabanci ne. Tun lokacin Sardauna da ya ba mu shugabanci da ya tafi, mun kasa mikewa, mun kasa taking seti. Yanzu akwai Afenifere, akwai ƙungiyar Iyamurai, sai su tashi su yi magana su ce kar a fita a tafi ma yajin aiki ko a rufe wani gari a wani abu sai a yi. Akwai wanda zai iya gaya ma wannan ne a Arewa? Su nuna ma har yanzu mu ba mu da kamar shugabanci kenan. Ko zaɓen nan da kaga an shiga an yi shi, mutanen mu bu sadu an abun nan ba, an yi mana abubuwa da yawa wanda ya kamata a zona a samu shugabanci. Ai Sardauna abun da ya yi mana, ya ba mu shugabanci, ya yi preparing ɗinmu. Da fa ba makaranta, ba private school a arewacin Najeriya ko ɗaya. Duk makarantar gwamnati ne. Makarantar gwamnatin nan an tabbata akwai malamai a ciki suna koyarwa, ana ciyar da yara, ana ba su komi, sutura. Wannan abin ya zo ya zama bashi. So yau ɗin halin da muke ciki, in ka ji kuɗin da ake kashewa a makarantu yara, kuma za ka ga a ni yara na suna private school fi sabilillahi. Amma ku 'yan wana wanda ba sa private school ba sa iya su tafi ma university. To wannan abun ka san ba danjan da ya wuce shi. To amma akwai abun da ake kira enabling environment, yara za su zo na su yi karatu, su samu ilimi kamar yadda da aka yi. To da za mu fita daga cikin kangi, daga kunci.
Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen shirin Arewa a Yau na wannan makon. Makon gobe in Allah ya kai mu za mu dawo da sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya.